Tun a zamanin da da zamanin yanzu, da dukkanin tarin yarukan da suka shuɗe, shi tuwo suna ɗaya kaɗai yake amsawa, sunansa bai taɓa canjawa ba.
Na ce wai kai menene sunanka?
Ni kin gani nan bana da suna. Sai dai tunda na taso mutane suke kira na da ɗan uwa.
Ɗan wai! Ɗan wa! Kai ɗin wani irin ka fasa tsohon abu na shekaru 400.
Na gode Allah, har na tsorata na zata sabo ne.
Me faru?
Ya shiga.
Tun kafin ku yi aure?
Kai ina nufin sassa zalla. Yanzu kana nufin kowa ɗan uwa zai dinga kiranka da shi kenan?
Ke ban da ke.
Na dinga kiranka da masoyi?
Masoyi a gurinta, mu kuma dan uwa a gurinmu ko? Hakan ya yi kyau.
Bindiga.
Wayo.
Bana da wanda yake so na sama da yayana, sai dai shi ɗin yana da ƙa'ida.
Duk wata ƙa'ida da yake da ita, a shirye nake na cika masa ita.
Ina matuƙar ji da ita. Ka kula min da ita.
Sama da rayuwata.
Maza ku je, ku yi gunduwa-gunduwa da gangar jikinsu.
Mutum mai tausayawa ba shi yake nufin mai rauni ne ba. Su waɗannan 'yan daban suwaye? Wannan ba ta'addanci ba ne, kare kai. Dokar ƙasa ma ta yarda da shi. Yayana ya taɓa gaya min cewa sunan da za a kira ka da shi shine ɗan daba menene. Daga nan sai da yawa suke kira na da suna ɗan daba. Ɗan daba. A san da mutuwa ta tunkaro ka, komai kai kare kai ne, ba saba doka ba. Komai munin laifin da ka aikata a lokacin, babu wata doka da ta tanada a yi maka hukunci. Idan ka sheƙe rayukansu ba kisan kai kai ba. Su kuma idan suka sheƙe ka, sun aikata ta'addanci. Babu sunan da ya dace a kira ni da shi sama da ɗan daba. Na shirya muku. Maza ku zo a kafta. Ku zo mu kafta.
Ɗan uwa ko ɗan daba.